Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanin labarai.
Mayakan Hezbollah sun ce sun harba sama da rokoki 60 akan sansanin sojin Isra'ila a yau Asabar. Ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon ta ce an kwantar da sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin a asibiti tun a ranar Litinin. India ta kwashe mutum 21, ciki har da 'yan ƙasar ta 15, daga wani jirgin 'yan kasuwa a arewacin tekun Arabia da masu fashi a teku suka kai wa hari.
Kanin labaran duniyar kenan. A cikin shirin namu za ku ji cewa wasu al'ummar garin Nahuce a ƙaramar hukumar Bungudu da ke jihar Zamfaran Najeriya sun koka kan irin halin rashin tsaro da suke ciki.
Shanun ma da sun ka kora, wasu daga cikinsu masu dawo. Saboda haka yanzu muna cikin tsoro, ba mamaki yau su dawo, su sake dawowa. Don girman Allah a taimaka mana, a turo mana da motar sojoji, a aje mana guda da ne, a aje mana guda da gabas.
Sannan za ku ji irin tsokacin da masu ruwa da tsakiya a ƙasar Kamar ke ci gaba da yi kan jawabin shugaba Paul Biya na ƙarshen shekara. Sai kuma shirin A Dawo Lafiya da Baba Yakubu Makeri ya shirya kuma zai gabatar, da kuma su daga cikin rayun da kuke aiko mana. To amma fa sai mun fara da shan labaran duniya tukunna.
Jama'a, Assalamu alaikum. Mayakan Hezbollah sun ce sun harba sama da rokoki 60 a kan sansanin sojin Isra'ila a yau Asabar. Wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar ta ce hararen martani ne na farko kan kisan da aka yi wa ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar, Saleh Aruri, a farkon makon nan. Ita dai ƙungiyar ta Hezbollah ta yi amanna cewa Isra'ila ce da alhakin kisan Aruri, duk da cewa har yanzu hukumomin ƙasar ba su ɗauki alhakin harin ba. A ranar Juma'a shugaban ƙungiyar Alhassan Nasrallah ya ce ya zama wajibi su ɗauki fansa, yana mai cewa yin shiru ya fi haɗari akan idan akwatanta da matakin ramuwar gayya da suke ɗauka. Hamas da jami'an tsaro a yankin sun alakanta harin da ya kashe Aruri da wani harin jirgi mara matuki da Isra'ila ta kai, ko da yake Isra'ilan bata fito fili ta ɗauki alhaki ba. Ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon ta ce an kwantar da sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin a asibiti tun a ranar Litinin, ba tare da ta faɗi takamaiman abin da yake damunsa ba da kuma dalilin da ya sa aka yi tsit da batun, duk da cewa tun a farkon makon nan abin ya faru. Austin mai shekaru 70 ya kasance mutum na biyu a jerin masu ba da umarni ga dakarun Amurka baya ga shugaba Joe Biden, kuma ayyukansa sun hada da zama cikin shiri a kodayaushe saboda al'amuran da suka shafi tsaron ƙasa. Sai dai ma'aikatar ta Pentagon bata faɗa ko Austin na cikin hayyacinsa ba ko akasin haka gabanin a kai shi asibitin sojoji na Walter Reed a ranar 1 ga watan Janairu. Sannan ba a san iya ƙarfin ikon da aka ba mataimakiyarsa Kathleen Hicks ba wajen gudanar da ayyukansa. Daga cikin ayyukan Sakatare Austin akwai zama cikin shiri don mai da martani dangane da abin da ya shafi harin nukiliya. India ta faɗa a daren Juma'a cewa ta kwashe mutum 21, ciki har da 'yan ƙasar ta 15, daga wani jirgin 'yan kasuwa a arewacin tekun Arabia da masu fashi a teku suka kai wa hari. Wani jirgin yaƙin ruwa na India ne ya gudanar da wannan aiki na ceto. Ita dai ƙasar ta India ta tura jiragen yaƙin ta, ciki har da na sama, a tekun Arabian bayan da mayaƙan Houthi da ke samun goyon bayan Iran suka fara kai hare-hare akan jiragen 'yan kasuwa. Wata sanarwa da dakarun ruwan India suka fitar ta ce jiragen su sun kai ɗauki ne bayan wani kiran neman ɗauki a lokacin da wasu masu fashi a teku ɗauke da makamai suka hau jirgin mai ɗauke da tutar Liberia. An aike da saƙon ne zuwa hukumar da ke kula da ruwan Burtaniya, wacce ke sa ido kan jiragen 'yan kasuwa da ke ratsa yankin ruwan.
To nan ba da jimawa Mahmud zai kawo mana ƙarashin labaran duniyar, amma kafin nan bari mu buɗe taskar rahotanninmu. Yayin da hedikwatar tsaron Najeriya ke ba da ƙididdiga irin nasarorin da take cewa dakarun ƙasar sun cimma wajen kawar da barazanar tsaro a sassa daban-daban na ƙasar. A gefe guda kuma wasu daga cikin yankunan ƙasar na can na ɗanɗana kudarsu a hannun 'yan bindiga. Wasu al'ummar Nahuce na ƙaramar hukumar Bungudu da ke jihar Zamfara sun koka kan irin halin rashin tsaro da suke ciki, inda suka yi kira da hukumomin Najeriya da su turo musu da jami'an tsaro na soja. Daga Abuja ga rahoton da wakilin Hassan Maina Kaina ya aiko mana.
Daraktan cibiyar tattara bayanai na irin arangamar da sojojin Najeriya ke yi, Major General Edward Buba, Ya ce mayaƙan Najeriya na ci gaba da fatattakar 'yan ta'adda, 'yan bindiga da sauran masu tafka miyagun laifuka a sassa daban-daban na ƙasar. A cikin makon farko na wannan shekara, a cewar General Buba, biyo bayan ire-iren wannan farmaki, mayaƙan ƙasar sun halaka 'yan ta'adda kimanin 43 cikin mako guda. An cafke guda 115 a raye, kana an kwato bindigogi 87 da harsasai 666 a cikin kwanaki 7 ɗin. Kana an cafke wasu fanɗararru 17 a yankin Neja Delta da kewa tattalin arzikin ƙasa to annati ta hanyar satar gurɓataccen mai. To sai dai kuma, yayin da hedikwatar tsaron Najeriya ke ba da wannan bahasi, 'yan bindiga na can na cin karansu ba babbaka a wasu daga cikin yankunan jihohin da ake wannan ba ta kashi. A baya bayan nan dai, 'yan ta'adda sun kai wani mummunan farmaki a garin Nahuce da ke yankin karamar hukumar Bungudu a jihar Zamfara, ka halaka kimanin mutane shida reras. Alhaji Suleiman Marafa, wanda shi a uba ƙasar Nahuce, a cikin kaduwa da jimami yayin da mataimakin gwamnan jihar ya kai musu ziyarar jaje, na mai cewa.
Ina roƙo ga Allah maɗaukakin sarki, kuma ina roƙo ga gwamnati. Yadda Allah Ubangiji ya ba ku mulkin ga, muna roƙo gare ku don Allah da annabin Allah ku taimaka mana. Tsakani da Allah, garin ga mutanen mu suna iya wayansu, amma abu ne ya taho mana bagatatan. Shanun ma da sun ka kora, wasu daga cikin su masu dawo. Saboda haka yanzu muna cikin tsoro, ba mamaki yau su dawo su sake dawowa. Don girman Allah a taimaka mana, a turo mana da motar sojoji, a aje mana guda ne, a aje mana guda da gabas.
A ɓangare guda, gwamnatin jihar Zamfaran ta kara jaddada cewar ba maganar sulhu ko sasanci da 'yan bindiga, tsakaninta da su sai dai yaƙi. Malam Mani Mumini shine mataimakin gwamnan jihar Zamfara, ga kuma abin da ke cewa.
Wallahi tallahi babu maganar lalaci, wannan abin da ake kira watan sulhu. Ba za mu yi sulhu ba, ba za mu nemi zaman lahiya da su ba sai mun karar da su in Allah ya yarda. Yanzu haka muna da mutum 2,466 suna a Gusau, ana ba su training ne da za su zo, ba wai su jira su zo ba, a shiga daji wurin neman su domin a kawar da su da ikon Allah. Kuma ana gama da nan suna da 'yan bakwanni, za mu ƙara ɗaukar wasu kamar su, su ma a ci gaba da haka. Kuma 'yan sa kai na nan na yi su sunansu insha Allahu Askarawan Zamfara.
Yayin da gwamnati da jami'an tsaro ke cewar suna samun bakin zaren bisa ga dukkan alamu, a ɗaya ɓangaren kuma talakawa na cewar wayyo Allah. To shin yanzu ina mafita? Dr. Yahuza Ahmed Getso mai bincike ne kan sha'anin tsaro.
Wato ita wannan matsala ta tsaro da kuma yadda jami'an tsaro ke cewa sun kashe wani, sun kama wani, sun ɗaura kaza, sun kashe mutum kaza na bandits da sauran masu laifi. Wato ɗaukar mataki akan jami'an tsaron da ake turawa aiki ta hanyar su rage musu mukamai da kuma ƙin ƙara musu mukami matsawar a area a guraren da suka yi aiki ana samun waɗannan matsaloli.
Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka, daga Abuja, Nigeria.
A gaida Hassan Maina Kaina da wannan rahoton. To wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga ƙarashin labaran duniyar.
Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce ta kare tare da lalata wasu makamai masu linzami da Ukraine ta harbo mata, waɗanda suka bi ta saman yankin Crimea a ranar Asabar. Kazalika ma'aikatar ta rawaito cewa ta harbo wasu jirage mara matuƙa a daren Juma'a a yankin na Crimea a yammacin Bahar al-Aswad. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya sha alwashin kai ƙarin hare-hare a yankin ruwan Crimea da kuma cikin Rasha a wannan shekara. An kaɗa ƙararrawar gargaɗi a Sevastopol, babban birnin Crimea, an kuma katse zirga-zirgar ababen hawa a gadar da ta haɗe yankin a rana ta biyu. Shekaru 10 da suka gabata Rasha ta karɓe ikon na Crimea ba ta halattacciyar hanya ba, haɗe da kudancin yankin da ake kira Krasnodar. Koriya ta Arewa ta harba makamai sama da 60 a kusa da yankin tsibirin Yeonpyeong a yau Asabar, a cewar dakarun Koriya ta Kudu. Hakan na faruwa ne kwana guda bayan da ƙasashen biyu suka gudanar da atisaye daban-daban a yankin da suke takaddama a kai. Wata sanarwa da shugaban haɗin gwiwar dakarun ƙasar ta Koriya ta Kudu ya fitar ta ce Koriya ta Arewa ta harba makaman ne da misalin ƙarfe 4 agogon GMT. A ranar Juma'a Koriya ta Arewan ta harba makamai sama da 200 a kusa da yankin wanda ke ɗauke da wasu tsibirai biyu da babu mutane da yawa a cikinsu.
Mahmud Lalo kenan ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai rahotonmu na biyu.
Masu ruwa da tsakiya a ƙasar Kamaru na ci gaba da yin tsokaci kan jawabin da shugaba Paul Biya yi na ƙarshen shekara da ke ci gaba da janyo cece-kuce a tsakanin al'ummar ƙasar, waɗanda ke fatan ganin an samu canji a wannan shekara ta 2024. Daga Duwala ga rahoton da wakiliyarmu Maimunatu Sadau ta aiko mana.
Ƙasar Kamaru ta fuskanci matsaloli da dama a shekara 2023 wanda ya sanya al'ummar ƙasar cikin mawuyancin yanayi wanda da ƙyar da maƙyarƙyata ake ci gaba da rayuwa. Sai dai cikin sababbin jawabin shugaban ƙasar Kamarun Paul Biya wanda yake yi kowace ƙarshen shekara ya taɓo ɓangarori daban-daban kamar matsalar wutar lantarki, ruwan sha mai tsafta, ilimi, man fetur, rufda ciki da kuɗaɗe, rashin ingantattun hanyoyi, tsadar rayuwa, rashin tsaro. Sannan daga ƙarshe ya taɓo ɓangaren wasan gasar cin kofin nahiyar Afirka wanda Kamaru za ta halarta nan ba da jimawa ba a ƙasar Ivory Coast. Cikin jawabin dai sai muka saurari yiwuwar ƙarin farashin man fetur wanda ya tada hankulan al'umma. Waka a bakin mai ita ya fi daɗi. Ga bayanin shugaban ƙasar Kamarun ɗin Paul Biya.
Vous devez savoir que dans le but de maintenir
Ya kamata ku sani nufin kiyaye farashi a famfo a matakan da ake ciki a halin yanzu, wanda wannan farashi ya yi ƙasa da waɗanda aka sanya a wasu ƙasashe makwabtanmu. Dole ne gwamnati ta yi ruwa ta yi tsaki na biyan wannan tallafi mai yawa domin samun shigo da albarkatun man fetur ɗin.
Fortement subventionner les importations de produits pétroliers.
A shekara 2022 ne gwamnatin Kamaru ta yanke shawarar ƙara farashin man fetur a watan Fabrairu 2023 wanda ya ba da damar rage wannan tallafin da take bayarwa zuwa sefa biliyan 640 a shekara 2023, lamarin da har yanzu ke da nauyi akan kasafin kuɗin gwamnati wanda kuma ke takaita ƙarfin zuba hannun jari da ayyukan more rayuwa da na raya ƙasa. Ƙarin bayani daga bakin Mr. Achille Lejo, ɗan siyasa a Kamaru.
Est-ce que les Camerounais savent que d'ici deux
Shin ko 'yan Kamaru suna da labarin ƙarin farashin man fetur nan da shekara 2025 zai zama jaka 1 a famfo, kuma ya sanar da yiwuwar ƙarin farashin mai cikin wannan shekara da muke ciki?
Le carburant doit atteindre 1000 francs à la pompe.
Jawabinsa na shekarar da ta gabata ya baiwa gwamnati umarnin kula da farashin mai a famfo, amma kuma cikin wannan shekarar kwatsam ba zato ba tsammani sai aka ji ƙarin farashi a famfo. Daga bisani shugaban ƙasar ya yi maganar ilimi da kakkausar murya dangane da yajin aiki da malaman firamare da sakandare suka yi ta aiwatarwa game da rashin biyan su albashinsu da sauransu, wanda daga cikin 'yan siyasar Kamaru suna gani kamar shugaban ƙasar barazana ke yi wa malaman makarantun. Gilo Kwam, ɗan siyasa kuma mamba a jam'iyyar adawa ta MRC, ya yi magana.
Ce que j'ai remarqué par contre, c'est que le paradigme de
Abin da na lura dai a ɗaya ɓangaren, yanayin tafiyar da mulki bai canza ba. Har yanzu muna cikin mulkin danniya na ƙin tattaunawa kamar yadda aka tafiyar da rikicin sashen rainon Ingilishi. Shugaba na yi wa malamai barazana, kuma na ji wani abin da bai dace ba cikin jawabinsa. Ban sani ba ko dai wata siyasa ce na ƙasƙantar da malamai ke ci gaba, cewa fa yayi wai ana amfani da su.
Des enseignants qui continue, mais le président de la République a dit qu'il serait manipulé.
Baya ga kakkausar murya da shugaba Paul Biya ya yi, gwamnatinsa ta ɗau matakai kan albashin malaman wanda ta fitar da sama da sefa biliyan 72 a shekara 2023 don biyan su. Sannan an kuma yi ƙarin tanadi na sefa biliyan 102 a cikin kasafin kuɗin gwamnati na shekara 2024 don share raguwar albashin sun ɗin. Amma kuma Yves Abena, mamba a jam'iyyar RDPC kuma malami mai karantarwa, ya yi ƙarin bayani kamar haka.
Fait au cas de ce que 40% du budget de fonctionnement de l'État avait été détourné.
Shugaban ƙasa na kira ne ga malamai da su dadirce wajen gudanar da ayyukansu, kuma a koda yaushe na yi magana na rashin kuɗi a asusun gwamnati.
On dit que le budget de fonctionnement de l'État fait de 2300 milliards.
Shi yasa shugaban ƙasan cikin jawabinsa ya yi ta maimaita wannan zancen rashin kuɗin.
40%, ça donne compte dans les 900 milliards de francs CFA. Rapporte C'est pour ça que je dis, si on supprime les dépenses improductives de l'État, on pourchasse le gaspillage inutile, on peut résoudre ce problème
Muna da rashin kuɗi, amma ban san ko ta wata hanya ko waye ya ce wa abokan aiki na cewa ko Gwamnati na da kuɗi a asusu da za a je a buɗe ƙofa a ɗauko a zo a kawar da matsalolin da ake fuskanta. A halin yanzu dai al'ummar ƙasar Kamaru ta buɗe ido da kunnuwa wajen hango gwamnati da saurararta ta takaka ne za a bi a magance waɗannan matsalolin a wannan shekara ta 2024 na rashin ruwa sha mai tsafta, tsadar rayuwa, rashin tsaro a yankunan arewa maso yamma da kudu maso yamma da arewa mai nisa, rashin wutan lantarki, rashin ingantattun hanya da magance ruf da ciki da kuɗaɗen gwamnati da kuma sauransu. Maimunatu Sado, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Duwala a ƙasar Kamaru.
A gaida Maimunatu Sado. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 102.5. Haka kuma a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com domin samun labarai da dumudumin su. To yanzu agogo a nan Washington DC na